Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka da wuni, ina yini malam, an wuni lafiya? Da fata an shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Malam, muna muku fatan alkhairi, muna muku fatan alkhairi. Malam, muna da tambaya ne game da shawara a cikin abin da Allah ya sanar da ku na ilimi. Na farko dai sunana Auwal, ina zaune nan a Libya. Shine ina da wata rashin lafiya ne. Na jima gaskiya tare da rashin lafiya. Allah ana cewa iskoki ne da sauransu. To kuma ina yawan shiga ɓacin rai. Wallahi ina yawan shiga ɓacin rai haka kamar.
Assalamu alaikum. To shi dangane da maganar ta cewa kana da rashin lahiya ko iska ce, to shi zancen hushi akwai ɗabi'a mai yawan hushi. Kuma ma shaiɗan ne dai hushi a wannan sallama, idan manzala ya ga wani cikin sahabbai ne ya hushi idan shi ya ja, jijiyoyin sun tashi. Sai manzala ya ce masa sahabbai, wannan na san wata kalma an da ya hudi da hushin shi ya kwanta. Me ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ku ga mishi. Wani ya karantar da mu cewa ta'awuzi in kai hushi ka riƙa ta'awuzi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma in kana tsaye ka zamna, kana kwance ma ka kwanta, shine abun sauƙi hushi, ta'awuzi. Wannan shine magamin farko. Akwai ɓacin rai kan ka ce wani iska ce gare ka, ɗabi'a ce haka, balle shi ɗan ya mata haka nan. Wannan kuma ka ce kana rashin lahiya, ai ba dole ba ne ka ji matsi. Sai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kwan biyu ƙarshe sallah a zamanin yake rabi ta saura ida. Kenan ba laifi ba ne kai a zamanin ka ida saura, ba dole ka tsaye ba. Shine kuna abin yi kuna. Wannan kuma Allah baka lahiya, ka nemi magani na ciwon baya kuna. Assalamu alaikum.